Ya ce an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Yayin da jama'ar ƙasa ke ɗora laifi akan gwamnatin APC kan mutuwar mutane masu turmutsutsu yayin karɓar tallafin abinci, jagaban da ke mulkin Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a hir kada wani ya sake ya rataya wa gwamnatin sa jakar tsaba.
2025 sai mun cire Tinubu, ba zai dawo ba wallahi. Wallahi ba zai dawo ba. Ba za mu yadda da wannan yunwa ba. Akan yunwa mutane talaka har sun je suna mutuwa kan shinkafa, sannan ka ga mu wannan maganan.
Idan aka bar mutane cikin yunwa, to ya kamata mahukunta su sani, wallahi ba abin da zaka iya magancewa na matsalar tsaro. Yunwa ta fi Boko Haram, yunwa ta fi Lakurawa, yunwa ta fi 'yan bindiga, yunwa ta fi 'yan kidnapping, kai yunwa ta fi ƙwaya illa.
Idan ba mu kula da rayuwar al'ummar tarayyar Najeriya ba, za su ba mu sakamako daidai da abin da muka musu, kamar yadda suka ba mu sakamako a jihar Kano 2023.
Idan junanka sammako wai wani a tafe ya kwana, in ji masu iya magana. Wata sabuwar guguwa ta fara kaɗawa kuma ana tunanin za ta haɗa kan wasu jigajigai a jam'iyyar APC mai mulki domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar zaɓe mai zuwa kenan ta 2027.
Kuma su mana cikin wannan hali, kuma a zo za mu sa mana haraji, to da za mu biya? Ba mu da aiki, ba mu da sana'a, ba mu da ilimi, ba ma noma, ba ma kiwo, to da me za mu biya? Da jinin mu? To jinin mu ya kusan karewa.
Duk nan abun komai sun tare, talaka tatsa saki ya zama gyada, shi ake tatsa ake kowa man gyada, ana tatse shi a hankali.
A yayin da gwamnatin Kano ke shirin tara naira miliyan 80,000 daga harajin cikin gida a shekara mai kamawa, yanzu haka ta shirya saka kafar wando ɗaya da waɗanda suke ƙin biyan haraji.
Duk mutumin da yake da gaskiya da wallahi da mai girma gwamna zai ɗauki shawara ta. Wannan bawan Allah, idan da hali a ɗauki wannan hukumar ta Internal Revenue a ɗauka a bashi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A makon da muka yi bankwana da shi dai, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali babu fiye da maganar mace-macen da aka samu yayin turmutsutsin karɓar kayan tallafin abinci a wasu jihohin Najeriya kenan, wanda zuwa yanzu rahotanni daga hukumomi ke tabbatar da cewa akalla mutane sama da 70 sun riga mu gidan gaskiya. An samu mace-mace a birane na jihohin Najeriya da dama, ciki har da birnin tarayya Abuja, wanda bayanai suka ce cunkoson ne ya wuce misali, kuma dalilin wasu suna ganin ba za su samu ba. Lamarin ya koma wawa ƙarfinka ya samar maka, wanda a dalilin wannan aka makure ƙananan yara da tsofaffi, kuma dalilin haka suka yi sallama da duniya, tun da daman jikin ya gajiya sakamakon yunwa ta fafare shi. Wannan dalili hallau shine sila na kalubalantar jam'iyya mai mulki a ƙasar nan wato APC, wadda da yawa daga cikin masu sukarta suna danganta faruwar al'amarin da rubabbun manufofin tattalin arziki da take amfani da su, waɗanda babu abin da suka janyo wa talakan ƙasa sai sake jefa shi a ƙangin talauci, fatara da tarin yunwa. Ko da a wasu kalaman baya-bayan nan da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar ya yi, ya nuna gazawar gwamnatin ta APC da rashin samar da tunanin gyara ko da a kunshin kasafin kuɗin sabuwar shekara, wadda Atiku ya ce samsam gwamnatin bata ɗauko hanyar warware matsalolin Najeriya ba. Hatta Dr. Garus Gololo, jigon siyasar nan na Arewa a jam'iyyar ta APC mai mulki, ya ce abin kunya ne ƙasa kamar Najeriya da take jagorantar ƙasashen Afirka, amma a ce talakawa suna mutuwa a layin karɓar tallafin abinci.
A ce yunwa ya sa mutane har sun mutu a wajen rabon shinkafa. Kuma a nan nan wanda suka yi wannan abun fa, wajen ne ake sayan kowane spare part zaka sa a motanka da komi da komi, commercial area ne. A ce akan shinkafa wanda za su ci har sun mutu. Kuma sun zo an yi Abuja, An yi Ibadan, kuma ba mu san wani abu da zai faru a nan gaba ba. Kiristan ƴan uwanmu ba su da abun da za su yi Christmas. Dama na faɗa wannan magana. Shinkafan babu. Da in kana shan gari, in ka ga mutum sai ka ɓuya, amma yanzu gari ya zama na babban mutum. Buhun gari nawa ne yanzu? Shinkafa tana tafiya wajen 150,000 kullum. Ya zo tana 30,000, yanzu 150,000. Sannan kuma na ga wani wai shi minista na ma'aika, wai works, shi wai mai ya je Sokoto yana ce wai 2027 wai kun sa abun da za ku yi, in ba ku zaɓi Tinubu ba hanyar nan ba za a gama shi ba, wai daga Badagry zuwa Sokoto. Ƙarya yake yi. Kai ka isa ka gaya muna wanda za mu zaɓa? Me yasa baka kawo ƙuri'a daga Iboyi ba? Ƙuri'a nawa ka ba? In da kai ne da Tinubu bai faɗi ba. Ƙuri'a nawa ka bai samu ko 3% ba. Kai da Labour suka buga ka kamin gari ya waye ma kana mana magana wai ga wai mun sa abu da za, wai ga wanda za mu zaɓa, wai dama mun yi. In za ka yi campaign, ka je can kudu ka yi musu campaign. Kada ka dinga muna campaign arewa. Ba ka isa ka yi muna campaign ba, ba ma jin tsoron ka. Daga an yi magana sai ku ce wai a kama mutane a daure su. Wannan demokradiya ne? Wannan ai ba demokradiya ba ne, wannan autocracy ne. Sai a rufe su. Wallahi sai dai ya kama mu duk sai ya kashe mu, amma ba za mu yarda ba. Ka isa ka yi muna wani campaign ba. Kada ka ƙara zuwa wani arewa ka ce wai ga abin da za a yi campaign, ku kashe mu yan arewa kuma da gaba ɗaya Najeriya. Me yasa baka je ka raba mutane shinkafa a nan bura? Kai ba Ibo bane? Me yasa baka raba musu shinkafan Christmas? Mutum nawa ka ba shinkafan Christmas? Ka je Sokoto wai kana ce kai ka isa kai muna campaign a Sokoto? Kuma ba uban da ya isa mu zaɓi Tinubu 2027. Billahi lazi umai, kai ko kai waye ne, baka fi mu karatun boko na baka daina muna irin wannan shishigin. 2027 sai mun cire Tinubu, ba zai dawo ba wallahi, wallahi ba zai dawo ba. Ba za mu yadda da wannan yunwa ba. Akan yunwa mutane talaka sun je suna mutuwa kan shinkafa, sannan ka ga muna wannan maganan. Shi kuma shugaban kasa ce wai ya tsayar da duka ayyukan da zai yi saboda mutuwan da aka yi. Dama ai ba aiki ka je ba, ka je futawa ne kawai, ba wani aikin da ka je.
Ba wai ga Dakta Garus Gololo kaɗai ba, duka dai a cikin jam'iyyar ta APC akwai waɗanda suka yarda da gaya wa kai gaskiya, irin su Adamu Ɗan Juma Isa bakin wafa daga ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu a karka a kar tulu a barka ka ɓata ruwa. Ya ce abin bakin ciki da takaici ne a ce yunwa tana zama silar mutuwar talakawa a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar da suka tallata.
Yadda ake ji a jiki a tarayyar Najeriya, ba ga ma'aikacin gwamnati ba, ba ga ɗan kasuwa ba. To ya kamata kullum gwamnatinmu ta fito ta gina rayuwar al'umma, a fito a mai da hankali akan harkar ilimi a tarayyar Najeriya, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali akan harkar ilimi, ta mai da hankali akan harkar kiwon lafiya. Abin da ya kamata gwamnatinmu ta tarayyar Najeriya ta yi kenan, domin muna sa ran mu sake kwafa gwamnati 2027. Idan ba mu kula da rayuwar al'ummar tarayyar Najeriya ba, ba za su ba mu goyon baya ba, ba za su ba mu amanna ba, za su ba mu sakamako daidai da abin da muka musu, kamar yadda suka ba mu sakamako a jihar Kano 2023. To abin da muke gudu kenan. Amma wani minista ya fito ya ce wannan ana dangantawa da siyasa, ba daidai ba ne. Kuma sanatocinmu sun yi shiru, gwamnoninmu sun yi shiru, 'yan majalisun tarayyar Najeriya sun yi shiru. Kafa su duba cewa idan jifa ya wuce kansu, abin da ya kamata baya za mu duba. Al'ummar tarayyar Najeriya sun mana halacci a 2014, 2019, 2023. To mu ma ya kamata mu wa al'ummar tarayyar Najeriya halacci. Bai kamata kullum a ce gwamnatinmu za ta dinga kashe zuciyan 'yan ƙasanta, 'yan tarayyar Najeriya, akan ba da tallafi, ba da tallafi. A'a, mu mai da hankali akan ilimi. In muka mai da hankali akan ilimi, idan babu ilimin nan da su ba su zo kan wannan madafin iko ba. Harkar kiwon lafiya abin ya taɓarɓare ya lalace, harkar kasuwanci ya taɓarɓare ya lalace, hanyoyinmu daga jiha zuwa jiha ya lalace. Manomi yana so ya noma, taki ma ya addabe shi, ya gagare shi, ya ma tafi gonan ma hanyar da zai tafi gonan ya gagare shi. To kuma yanzu talaka sun ba mu saƙonni mu gabatarwa da shugabanni, shugabanni ba sa ɗaukan wayoyinmu, ba sa jin shawarorinmu. To wannan ba ma so tura ya dinga kai talaka bango a tarayyar Najeriya.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC mai mulki. Ita ma ƙungiyar nan da take fafutukar ganin an kori yunwa daga Najeriya, Hunger Must Go, ta ce yanzu daga abubuwan da suke faruwa a Najeriya an sake bata hujjar zage damtse da ɗaura ɗamara domin yaƙi da yunwa da waɗanda suke kawo ta, tunda dai ana neman a ƙure haƙurin talaka. A cewar jagoran wannan fafutuka, Kwamar Sagir Usman Yarima, shugabanni suna sayo wa kansu matsala ne wacce idan ba su yi hankali ba za ta iya zuwa ta yi tafiyar yaji da su.
Inda yunwa babu zaman lafiya.
Idan babu zaman lafiya, dole a samu yunwa. Wannan Hassan da Usaini ne. Idan ka raba su ba, ka sayo kanka tsiya, ka sayo kanka musiba. Yunwa, Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam ya ci ya sha, shine basic din na dan adam, da dan adam da dabba da kwari, Allah ne yake ci da su ta hanyar taskarsa. To sai yau wannan abun gwamnatocinmu suka zo suka kawo tsare-tsare wanda ake iya kiransa da suna economic policy yaren bature. Shi kuma wannan tsare-tsaren na tattalin arziki, tun gwamnatin da ta shuɗe suka fito da wannan tsare-tsare da ya fara jefa talaka cikin tasko na rayuwa. Ita kuma wannan da ta zo sai ta yi wa talaka mai shakundin, sai ta jefa shi, ta ƙara tsindima shi, dama yana fama da karaya, kawai sai ta zo ta sumar da shi, ta jefa shi a suma dozin. Duk duniya ba al'ummar da ta kai al'ummar Najeriya haƙuri da shugabanninsu. Al'umma suka yi ta haƙuri, suna ta tafiya a haka, kasuwa ba daɗi, ma'aikaci ba daɗi, mai leburanci da ƙodago ba daɗi. To sai aka zo gabar da har al'umma saboda haƙurinsu su sai da wancan dan su surviving, su sai da wancan, a sai da wancan, ana ta rasa kadarori, ana ta ɗaukan kadarori kala kala ana sayarwa duk dan a rayu, dan a ƙara jari. To sai ya zamto yanzu al'umma sun koma zero level, babu wannan kadara, babu abin da za su ƙara jari, sannan kasuwarsu da rumfunansu da ƙodagonsu da aikinsu da suke na ƙodago da aikin leburanci ba zai iya riƙe su ba. Shine wannan dalilin da kaga al'umma sun koma tamkar mahaukaciyar damusa in ta tsinke tare ta selin layi. Wato duk sanda ka kira al'umma da sunan zaka tallafa musu, shi kansa ya zama wata babbar barazana saboda halin da al'umma suke ciki. Na ɗaya, zaka ga tsofaffi saboda sun yanke tsammani da cewa za a samu rahama daga wajen shugabannin Najeriya. Rahama sai dai a wajen Allah subhanahu wataala. Ba yadda za a yi mu riƙe hannu mu rayu da yunwa a ƙasar mu ta Najeriya, domin Allah ya mana komai. Allah ya albarkace mu da ƙasar noma da kiwo da kasuwanci, albarkatun ƙasa, kuma a ce ɗan adam mu riƙe hannu kamar wasu lusarai, muna neman mu kai da mu mai da kanmu lusarai, mu zuba ido da sunan mulkin demokuraɗiyya ana jefa mu cikin yunwa, cikin fatara da musifar rayuwa. Yasa muka ce ba demokuraɗiyya ba, ko tura mulkin mallaka ne za su dawo, ba sojoji ba, wallahi ba za mu riƙe hannu a ci gaba da bautar da mu da yunwa ba. Wannan shine gwagwarmayar da muke na dole al'umma mu shigo mu haɗa hannu da ƙarfe inda muka kori doka haraji, kada wani ya so mu ɗauke mana hankali daga kan komai a Najeriya. Mu fito mu haɗa kai mu kori yunwa. Dole a fito a kori yunwa, ba yadda zai ɗan adam ya rayu da yunwa. Idan aka bar mutane cikin yunwa, to ya kamata mahukunta su sani, duk mai ruwa da tsaki ya sani, wallahi ba abin da zaka iya magancewa na matsalar tsaro. Yunwa ta fi Boko Haram, yunwa ta fi Lakurawa, yunwa ta fi yan bindiga, yunwa ta fi yan kidnapping, kai yunwa ta fi ƙwaya illa. Duk duniya idan da yunwa babu zaman lafiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Shugabanni su yi abin da ya kamata da gaggawa, domin da gangan da gangan aka jefa mu cikin yunwa da fatara da talauci.
Comrade Sagir Usman Yarima kenan, shugaban fafutukar a kori yunwa daga Najeriya, Hunger Must Go. Wataƙil dalilin kenan da ya janyo wasu 'yan kishin ƙasa kuma 'yan halaliyar Arewa suka fara haɗa kansu waje guda daga cikin jam'iyyar ta APC da ke mulki kenan, wadda rahotanni suka ce jigajigan suna haɗa kansu ne domin ƙalubalantar shugaba Tinubu a shekara ta 2027, wato dai idan an kaɗa gangar siyasa kenan wai zai gane shayi ruwa ne. To amma ko da haɗakar ta tabbata, mecece mafita ne game da mulkin Najeriya da hanyar da za a warware matsaloli? Manyan Arewa irin su Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, ya ce tushen samun nasarar mulki kowane iri shine adalci.
Allah da kansa subhanahu wata'ala ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci. Mu kuma ya gargaɗe mu, ya umarce mu, ice kada mu yi zalunci. Ice mulki nasa ne, yana ba da shi ga dukkan wanda ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama, kuma yana gaggauta fuzge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani, yakan bashi daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ba ne. Saboda haka magana ce da cewa yanzu kowane akan kanmu daga ni har su har kowannen mu mai tunani me muka yi na kuskure ya jawo muka shiga wannan hali, kamar da zayyano abubuwan da muka yi a baya, ya za mu farko da irin wancan a tsarkake fiye da da, mu nema ɗaukan kowa da kowa. In ba haka ba, da kuɗin da suka yi sata ɗin nan, shi kuma tsarin Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah tsarkake ne, baya karɓa kowane irin aiki sai mai tsarki. Saboda haka mutanen nan ba su da dukiya za su yi karo da ɓarayin nan suka tara biliyoyi, tiriliyoyi, abin da yake ba shi da iyaka, da na ƙasashen duniya da na abin da kadar. Yanzu kana ganin goyi gwamna Central Bank Emefiele ina da gidaje 753. Da muna ganin waya gwamna ɗaya a nan arewa yana da gida 73 a Abuja. To gashi gwamnan Central Bank ina da ninki fiye da 10, shi 753, 753 houses, 700. Wannan maganar gidaje fa house ba ne, sauran abubuwa da kadarori.
Da kuɗaɗe da ba san yawansu ba, daban da a ce bankunan da ya bubuɗe da hannun jari da yake su a ƙasashen duniya. To wa kuma wuri da wannan wani bai ko a kwato a zo a mai da su yadda za a ba kowa ƙinsa, sannan shi za a ciwo bashi, sannan a zo sai a gaito mata wani ƙasar da haƙan mana wani ma'adanai ta yi mana fiye da yawa daidai, kuma su na mana cikin wannan hali, kuma a zo sai za mu sa mana haraji ta ta za mu biya. Ba mu da aiki, ba mu da sana'a, ba mu da ilimi, ba ma noma, ba ma kiwo, to da me za mu biya? Da jinin mu. To jinin mu ya kusan karewa in ban da aka riga aka kashe aka yi wa yankan rago. To saboda haka wajibi ne yanzu magana ce ta ba wai a tsaya a yi tunanin wai matasa ba, wanda yake da yawanci matasan nan sun riga sun zama aljihu waɗannan gungun manyan ɓarayi 'yan ƙungiyar asiri da kabal. Wani irin abu ne ba mu tsammanta daga Buhari ba, amma ya ƙare haka. To irin wannan masifa sai mu san ya za mu tunkare ta. Kila sai mun rungumi Allah, mu ce Allah, Allah, justice, justice, justice for everyone.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. To amma dai gwamnatin tarayyar ta ce bai kamata wasu daga cikin 'yan siyasa su riƙa ƙoƙarin shafa mata kashin kaji kan wannan ibtila'i da ya faru na mutuwar mutane a dalilin karɓar tallafin abinci ba. Duk da cewa gwamnatin ta jajanta wa ahalin waɗanda suka rasa rayukansu, amma ta ce rashin tsari mai kyau a yayin rabon tallafin abincin shine ya janyo wannan ibtila'i, wanda ta yi kira ga dukkanin waɗanda suke fatan tallafawa masu buƙata da su bi umarnin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa domin yin tsarin da ya dace, kada tarihi ya sake maimaita kansa. Daga jam'iyyar PDP ma mun karɓi bakuncin Yusuf Zara Kofar Na Isa, direban tankar yaƙi irin ta siyasa, wanda shi ma ya zo yana taya talakan Najeriya hoho.
Abin da ake magana shi aka a baya mun Tinubu saboda mai saboda waɗansu dalilai mun ɗauka cewa yadda Buhari ya samu shi kuma zai taimake mu. Buhari sai ya taimaka wa 'yan kudancin Najeriya, musamman Yarbawa, yi musu shaya tara ta arziki. A maimakon kai ko Tinubu kai ma kuma ka zo 'yan arewa ka saka da a sai kake kasa mutane guji anu, musamman 'yan arewacin Najeriya. Yanzu misali ma'aikatan CBN sama da 1000 ne aka ce za a kore su, sai aka ce za a baka kuɗin ka idan ka rage za ka shekara 6 ko shekara 7, za a ɗauko kuɗin ta intanet a baka. Idan kuma ka ce a'a baka son kuɗi sai ka gama aikin ka, sai ka ƙara shekarun ka, wai sai a ce to shikenan za a yi jarabawa. Jarabawa wannan in dai ba da kai aka zauna aka rubuta, babu yadda aka ci wannan zaɓen.
Ya ma misali ba ku ne 'yan jam'iyyar PDP kuke adawa da shi ba, watakila duk wani tsari da ita gwamnatin ta ce ta fito da shi tsari ne da zai taimaki talakan da ake mulka.
Alhaji, ƙasar muke dubawa, talakawan muke duba. Yau fa talakan Najeriya dukan ma ya rasa wanne zai kare. Yau fa kana kallo mutane sun shiga la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Abinda ake magana ake shi ne ka taimaki mutane, babu. Idan kuma aka turo wani kayan aikin, sai mutane kuma musamman masu gwamnati sai su riƙe, sai su mai da kuɗin kayan campaign ɗinsu da sai su rinka raba mutane, kuma yan jam'iyyar su ba wai talakawan Najeriya ba, ba fa a talakan Najeriya. Yau fa kana ganin shugabannin ƙasashe na shugabannin ƙasashen mu na baya, wai za a ba su kuɗaɗe da motoci. A talakan Najeriya ina fama da dawa, sannan kuma ku kuma amma wayannan kuɗa da biliyoyin kuɗi a je za a ɗiba ba su.
Amma misali tunda sun bauta wa al'ummar Najeriya din, dan an ɗauki wani ɗan tagomashi an yi musu ba wani abu ne.
Alhaji, sun bauta kansu dai. Talakan Najeriya me aka yi masa? Babu magani asibiti, ba shi da ruwan sha, ba shi da wutar lantarki, kuma duk harajin nan akan talaka yake karewa. Yanzu ba ana magana ma wannan harajin suka sun fi shigo da harajin underground. Ka aje kuɗin ka gani a banki, ko da 10,000 ce, cirar ta ake, cirar ta ake. In baka yi sa ba sai kawai gari a 10,000 na babu ko sisi, haraji an cinye. Duk wata ana zara kuɗin ka, kuɗin fa talaka fa, su kuma nasu biliyoyi ne.
So kake mutane kasu biya haraji kenan?
Ai ya kasu biya haraji, ai na ce sun turo shi. Ya zaka in ma baka biya haraji ba sai ka biya. Ko a fetur ɗin nan kurin sun tatse ka, sun lalata ka. Ai magana ake shine yanzu magana fetur nan nawa ake sai da shi, sai a rinka cewa fetur zai dawo 900, fetur zai 800, 800 din me, 900 din me? Ba har kan ya hau cewa idan aka sai da fetur naira 50 ko naira 40 an zali talaka. Yanzu me ake talakan Najeriya? Nawa ake san fetur din? Yanzu duk wannan tsadar da ake matsalar mai ce, saboda me? Gwamnoni su gidajen mai, ministoci su gidajen mai, duk nan abun komai sun tare. Talaka tatsa saki ya zama gyada, shi ake tatsa ake kowa man gyada, ana tatse shi a hankali.
Alhaji Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, direban tankar yaƙin siyasa daga jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Kuma da kalaman nasa ne za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano ɗungurungum, wadda Aminu William Rikadawa ya leƙo ɗauke da yabo ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa yadda ya ce yana tallafar sauran jigajigan siyasa a jam'iyyar tasu, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomi.
Bisa gwangwaje jagoran tafiyar APC a ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, da wannan mukami da.
Da ya rabauta da shi a ma'aikatar Haɗeja Jama'are. Wannan mukami, mu 'yan ƙaramar hukumar Madobi da talakan jihar Kano muna godiya bisa samun ɗanmu wanda ike damuwa da laruranmu ya samu wannan matsayi. Mun tabbata mu talakan jihar Kano muna da yaƙinin insha Allah za mu samu karuwa a abubuwa daban-daban.
Amma wasu na ganin cewar kamar naɗin da aka yi masa ba ɗora ƙwarya akan gurbin ta yadda ya kamata ba.
Wannan an ɗora ƙarya akan gurbinta, domin mutanen karkara daman buƙatar su a harkar noma za ka tallafa musu, kuma wannan ma'aikata tana jibance da al'amuran noma na rani da na damuna. Kuma wannan bawan Allah ina tiritiri da mutanen karkara, daman ma'aikatar da ike aiki kenan tun a gwamnatocin baya, kuma 'yan karkara mun san daɗin wannan bawan Allah a ɓangaren karkara wajen bunƙasa harkar noma. In an bunƙasa harkar noma kuma za ta shigo, manomi ya yi noma ya samu, ɗan kasuwa ya siya, har ta kai da mutanen birni su masu mori wannan abu.
Amma wasu na ganin cewar siyasa ce ta sa aka bashi, ba kawai zai zo ya tallafa 'yan siyasa ne ba ruwansa da al'umma ba.
Ya samu na al'umma ne. Daga nan kuma ina so in ƙara godewa dakta na masu magana a gidajen rediyo, Garba Kore Dawakin Kudu. Wannan bawan Allah, ina kiran da shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bawan Allah ina tiritiri da 'yan jam'iyyar APC da ma waɗanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, wajen babu wanda yanzu a faɗin jihar Kano talaka zai ruro da gudu ya zo ya ce jam'iyyar APC ta ɓata masa, ta yi kaza, ta yi kaza, ya tsaya ya saurare shi sai Garba Kore. Kuma ina mai tabbatar wa jam'iyyar APC muddin za a ci gaba da jibantar Garba Kore, za a samu ƙuri'un da ba a taɓa tunanin za a same su ba a zaɓen da zai zo na 2027 insha Allah.
Matashi Aminu Williams Rikadawa kenan, ɗan siyasa a Kano. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin Kanan ta sha alwashin saka kafar wando ɗaya da waɗanda suka yi kunnen ƙashi wajen biyan haraji kenan. Kuma ta yi wannan kashedi ne bayan ƙudurtar aniya ta tara naira miliyan 80,000 daga kuɗaɗen haraji na cikin gida, wato IGR, a shekarar da take kwankwasa mana ƙofa kenan. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ta bayyana ƙudurin gwamnatin na gurfanar da duk wanda ya ƙi biyan harajin a gaban kotu, domin da waɗannan kuɗaɗe ne gwamnati ke samun sukunin yin ayyukan alheri ga jama'a. To amma kamar yadda masana tattalin arziki ke faɗe, zai fi kyawu a faɗaɗa koma domin shigo da waɗanda ba sa biyan harajin su biya. Sa'an nan babbar hanyar tara kuɗaɗe shine toshe ƙofofin da harajin ke zirarewa, wato dai magance hanyoyin da ake yin cin hanci da rashawa da sace kuɗaɗen gwamnati. A kwanakin nan ne gwamnati ta anta yawo wani ma'aikacin ta ɗan tamfarari kuɗi a asusun ajiyarsa har naira miliyan 285, wanda rahotanni suka ce a baya akan samu irin wannan ko ana sane ko da ganganci ko kuma zargin cewa ta bayan fage ana shirin sace dukiyar gwamnati ne. To amma wannan ma'aikaci an ce ya yi kyan kai, maimakon ya yi shiru a sace dukiyar gwamnati da haɗin bakin wasu gurɓatattu, sai ya kai rahoton lamarin tare da mayar da waɗannan kuɗaɗe asusun gwamnati. Wata majiyar ma ta ce har sai da batun ya je gaban gwamna kansa, kuma bayan ya tara duk masu ruwa da tsaki tare da yin faɗa kan wannan sakaci da aka samu har ake sace dukiyar gwamnati. Ƙarshe ya ba da umarnin zuwa a yi bincike tare kuma da yin umarnin a dawo masa da wannan ma'aikaci da ya aikin ƙwarai, domin dai yana shirin karrama shi. Amma wanne tudu wanne gangare, tsawon watanni har yanzu shiru kake ji. Waɗanda suke da alhakin mayar da wannan ma'aikaci gaban gwamna sun yi ƙememe, irin salon nan dai da akan ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, ko kuma rijiya tana bayar da ruwa guga yana hanawa. Dalilin kenan da yasa magoya bayan gwamnatin irin su Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga suka leko domin an karar da gwamna 'yan aɓata ruwa da ke kewaye da shi.
Dama a baya irin waɗannan abubuwan suna faruwa, daga cikin asusun gwamnati sai a dinga ɗiban mulamulan kuɗaɗe ana tura wa mutane. Idan mutum ya ja baki ya shiru bai je ya yi rifotin ba, daga baya sai a kirawo shi a ce masa an tura maka kuɗi kaza lokaci kaza, ka gani? To wannan kuɗin ba a dawo da su asusun gwamnati, dama an yi ne domin a fito a shakwana da wannan kuɗi. Amma wannan bawan Allah ma'aikacin gwamnati, mai girma gwamna, da aka tura masa wannan kuɗin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ya rifotin. Mai girma gwamna, ka kirawo wannan bawan Allah, ka tara masu ruwa da tsaki, ka tashe shi, ka ce ya fito ya bayani akan abin da ya fito ya gani.
Bawan Allah nan ya fito ya faɗi wannan maganganu, aka ɗauki kuɗi aka fito aka mayo da gwamnati. Jin daɗin wannan abin da mutumin nan ya fito ya, mai girma gwamna, ka ce a je bayan an gama bincike an gama komai, wannan bawan Allah a dawo maka da shi gabanka, za ka fito kai masa tagomashi. To abin takaici, mai girma gwamna, bawan Allah nan ya je gurin MD KNUPDA, bai san adadin zuwa gurin MD KNUPDA da ya ba. Wannan bawan Allah ya je gurin Chief of Staff, mai girma Shehu Wada Sagagi, tun kafin a fito a cire shi. Babu yadda bai ba, ya je gurin masu ruwa da tsaki akan su dawo da shi gabanka kamar yadda ka fito kai alkawari, mai girma gwamna, amma mutanen nan sun ki. Anya abin da bawan Allah nan ya fito ya na gaskiya da riƙon amana, wannan masu ruwa da tsakin wannan abin ya musu daɗi kuwa? Anya wannan kashe mu raba da aka fito ake yi, anya masu ruwa da tsakin nan ba da ku ake ba?
To amma yanzu kuka sani ko shi gwamnan ne bai nemi a dawo masa da shi ba?
To ai babu yadda za a yi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ganka ka aiwatar da wani abun da yake shakuwa da yunwan neman irin mutanen da suka fito suke irin wannan abun, ya fito ya ƙyale ka haka, kuma ba za su ɗauki kuɗin a aljihun
dole sai an saka masa dama ba dan Allah ya yi wannan.
Dole sai an fito an saka masa. Ai hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Nan fa a jihar Katsina wata baiwar Allah, ba a cikin kuɗin gwamnati ba, wani bawan Allah ne ya kuskure zai tura wani kuɗi, ya tura mata naira 700,000, amma da ta ɗauki wannan kuɗin ta mayar, jin daɗin gwamnatin jihar Katsina sai da ta kira wannan baiwa Allah ta karrama ta, ta ɗauki kyautar naira 500,000 ta ɗauka ta bata. Nan a jihar Kano wani yaro ɗan adaidaita sahu ya tsinci kuɗi a cikin babur ɗinsa, ya ɗauki wannan babur ɗin ya mayar. Duk wani babba a Najeriya sai da ya yi musabaha da wannan yaron, ya jinjina masa, ya ɗauki kyautar mulamulan kuɗaɗe ya bashi. Kaga kenan duk mutumin da yake da gaskiya da wallahi da mai girma gwamna zai ɗauki shawara ta, wannan bawan Allah idan da hali a ɗauki wannan hukumar ta Internal Revenue a ɗauka a bashi, tun da kai mutum ne mai gaskiya da riƙon amana kuma kana buƙatar mutane masu gaskiya.
Ɗan siyasa ne shi ko yana neman wani mukami?
Ai shi idan ana neman mai gaskiya ba lallai ilalla sai ɗan siyasa ba. Ai irin ni wallahi mutumin nan na jinjina masa, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma gwamna, mutanen da kace su ɗauko bawan Allah nan su kawo shi gaban ka sun ki, yayi iya bakin ƙoƙarinsa sun ki su kawo shi. Mai girma gwamna, ka nemo wannan bawan Allah, mai girma gwamna, ka karrama shi duniya ta gani, kuma ka ɗauki wani gagarumin abu ka ɗauka ka bashi.
Injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.